الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 5 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 108 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A ƙa'id Shi'a al-Isna Ashariya, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi kai tsaye kan tambaya ta 37, inda Malai ce: mata yuqbalu du'a inda Allah fi itiqadi shuyukh Shi'a al-Isna Ashariya? Wai ya ake karɓan addu'an bawa in ya roƙi Allah madaukin sarki a ƙarƙashin aƙidan 'yan Shi'a al-Isnai Ashariya? Domin sa da ƙa'ida saɓanin ƙa'idan Musulmi, domin a Musulunci duk wanda ya addu'a to kai tsaye Allah yake karɓanta. Wata rana Annabi ya yi tafiya da sahabbai, an je yaƙi, ana hanyar dawowa sai suka riga ɗaga murya suna addu'a, suna kiran Allah. Sai ce: arbi'u ala anfusikum, ku sassauta ma kawunanku, ba kuna kiran wanda bai nan ne ko bebi ba ko kaza. Sai Allah ya saukar da wa'iza sa'alaka ibadi anni to fa inni qaribun ujibu da'awatad da. To su 'yan Shi'a cikin addinin su, to su kuma ba haka ba ne. Ya ake an san addu'an mai addu'a? Sai suka ce: la yuqbalu du'a'u illa bi asma'i a'immatihim. Ba karɓan addu'an da duk mutum in yayi sai yasa sunan imamansu. Yanzu wannan menene bambancin aƙidan Shi'a a nan da kuma aƙidan sufaye, da za ka yi suna kiran dan darajan waliwa ne ko shehiwa ne ko sufiwa ne? Duk waɗannan kalmomin, jama'a, shirka ne, kowa ya yi su. Ba wani dalili da za a ce mutum yana kan ɓata, in ya mutu akan wannan ɓatan wuta zai je, kuma kai ka san ba daidai ba ne, wai ka komo kana mai mujamala a kanta. Sai ka ji mutum ya yi addu'a ce dan alfarman Shehu Tijjani. Shehu Tijjani na da wata alfarma ne? Dan darajan Sheikh Ibrahim Inyas. Inyas na da wata daraja ce? Kun gano wannan da kyau ko? Na rantse da Allah ba su da wata daraja da wata kima da suka kai a ɗauke su a yi ma Allah shirka. Cewa yi wa iza sa'alaka ibadi anni. Ba a shigar ma Allah da kowa wajen addu'a. Kana shigarwa ka yi shirka, kai mushriki ne. Allah kaɗai za ka roƙa. Annabi ce: iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙa, roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Kun manta nan makaranta wani mutum ya zo ya ce: ya Rasulallah, an shiga matsala, an yi fari, iyalai sun mutu, dabbobi, waye waye, ka roƙi Allah dan alfarmanka Allah ya sha da mu ruwa. Annabi ya ce: kai ka san waye Allah? Ba ma Allah irin wannan shigege. Ya ce al'arshin shi na kaza, ai ga yanda sama take, ai ga kaza. Ya ce za ka sa ni in zama nid, a ja'alta ni lillahi niddan, in zama kishiyan Allah? Ya mai faɗa kaca kaca. Amma yanzu kawai sai a je a ɗibo wasu tukari, kawai sai a zo a ce wai gaba ɗaya waɗannan a haɗa ma Allah. Kuma matsalan ku, wallahi al'azim, duk wanda Allah yake son wai ai wani abu da shi ko sai da ya faɗa cin Alkur'ani, sai da Annabi ya faɗi cin hadisi. Duk abin da baka gani cin Qur'ani ba ko hadisi, wallahi ƙarya ne. Kowa ya kawo shi ƙarya ne. In ko ka sake addinin ka ya ƙetare ƙurunul mufaddala, khairun nasu qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yaluna, ka shiga uku. Allah sai sun kai ka sun baro ka. Duk waɗannan da suka lalata addini sai da gama cin kasuwan addini tsaf, an gina komi, suka zo suka bata shi.
Dama makircin da shi ɗin yake ma musulunci kenan. Duk annabin da ya zo da addini, bayan tsawon zamani da tafiyan shi da gushewan waɗanda suke aikin gina addinin, sai zo sai shigo masu ta bayan gida, sai mai da su cikin jahiliyar baya. An gano wannan da kyau ko? Yanzu kalli ƙiri-ƙiri ana neman a tabbatar wa mutane cewa Barhama ne Allah, ba Allah Rabbul Izzatu wal Jalal ba. Me bambancin bin Inyas da mutanen nan suke da bautar Lata da Uzza? Kada wani ya zo ya ce maka wai ai mu ba yan hakika ba ne, ƙarya ne. Na rantse da Allah, duk wanda ka gan shi da hoton Inyas ko yake kiran sunan Inyas yake girmama shi ko, wallahi Inyas yake bauta ma. Bai yarda da Allah mai sama da ƙasa cewa wai shi ne yake da kaza ba, Inyas ya ɗauka. Aƙida ce irin ta Kiristoci wanda 'yan Shi'a suke da irinta, cewa wai Allah ne da yake son a gane shi, aka kasa gane, sai ya ɗauki rigan Annabi Muhammadu su ya zo duniya. Ya diyin da zai a gane Allah ne fa, Allah ne fa, aka kasa ganewa. Bayan da ya koma sai ya ɗauko rigan Sheikh Ahmadu Tijjani ya dawo. Yayyayi a gane shi, aka kasa gane shi. Da ya ƙara dawa na uku shine sai ya ɗauko rigan Sheikh Ibrahim Inyas ya zo, to a nan ne aka gane shi. Yasa mai waƙan gausi yake cewa har mai kowa mai komi zuwan ka ne gausi aka san shi. Kagan kuna sauran wannan waƙan ba ku gane shirkan da ke ciki, cin da ba ka da ilimi na abin da suke faɗa. Ran da na faɗakar da wannan abin da ana sata a gidan rediyo, ai ba ƙarasawa ba. Har mai kowa mai komi, kwa mai kowa mai komi, zuwan ka ne gausi aka san shi. Kalli tsantsan shirka da ƙafafunta. An gane? Sannan isu isu za ka samu suna ma kansu tafka da warwara. Sun ce shi lam yalid wa lam yulad, Sheikh Ibrahim ya siyo shi ba shi ba haife shi ba. Amma kuma fa a cikin wakan shi wannan mai gausi yana cewa me? Shafi'i ma ya haihu, Hambali ma ya haihu, Shazili ma ya haihu, su duka ba mai 'ya'yan gausi, ba su kai shi yawan 'ya'ya ba, ba su kai shi yawan ilimi ba, sannan ga tarin asararu. Mun gano wannan da kyau ko? Mun maida masu da martani, muka ce gaskiya ne, Shafi'i ma ya haihu, Maliku ma ya haihu, Hambali ma ya haihu, Shazili ma ya haihu, su duka ba mai 'ya'yan gausi, ɗan ba su kai shi yawan mata ba. Wancan mutumin nan na Neja shi ya faɗa, jiran Daily Trust ta ruwaito, yana faɗin cewa sanda ya je wajen abokin shi Inyasi ya same shi da mata sama da 100. Din shi ma ya taimaka ya tsaya 80 da wani abu. To kaga yanzu mai mata 100 aƙalla a ce kowace ɗaya za ta haifa, shi kuma wanda yake da mata huɗu aƙalla a ce kowane ta haifi 10, zai kai shi wani yaya? Mai hudun can ko 20 20 ta haifa zai kai shi wani yaya? Yana ko ɗaiɗaya wancan mai ɗarin za su haifa. Gano wannan? Na zo nan tafsirin bara mun yi muku bayanin yadda suke fassara ayoyin, ai ko ban yi bayani ba? Haka suke tafsirin batiniya. To duk aƙidan su iri ɗaya ne. Shi za kar kai mamakin kaji kaga ɗan ɗariƙa a masallacin ɗan shi'a, ɗan shi'a a masallacin ɗan ɗariƙa, ko suna gudanar da activities na maulidi ko zagaye ko waye tare, aƙidan su iri ɗaya ne. Sai dai wannan sunan shi Shi'a ya fito ƙarara yana zagin sahabbai, shi kuma wannan sunan shi Sufi yana zagi a fakaici. Amma duka 'yan ɗariƙa suna zagin sahabban Annabi. Don ɓata ma kanku lokaci, sai dai yanayin zagin ne da hikima su suke yi. Yanzu misali a ce shugaban ƙasa ya zo wuri, sai aka ɗauki kujera aka ba ADC shi ya zauna, shi aka ba shi aka bar shi a tsaye, an wulaƙanta shi? Eh, ai kaga ba shi an wulaƙanta shi amma aiki ya nuna cewa an wulaƙanta shi. Yan ɗariƙu da suke girmama shehunansu da waliyansu, kaga suna girmama sahabbai irin wannan? Wulakanci ne, wulaƙanta suke yi. To aƙidansu ɗaya, addininsu ɗaya da 'yan Shi'a, wallahi ba wani bambanci. Wasu farkon bayanan 'yan Shi'a su sun ɗauka 'yan ɗariƙa Wai 'yan Shi'a sun zo za su yi maganin ahalu sunna ne. Ahalu sunna? Ai mai maganin ahalu sunna sai Allah. Shi ma maganin shi da za a yi shine in ya mutu da imani a sashi aljanna. Maku kuna mushrikai, wai ku ce za ku yi maganin wanda yake kan sunna, ƙarya kuke wallahi. Mai bunu a gindi yana kai gudunmuwan kashe gobara ne? Ko mutum ne ya fada cikin masai, wai sai fito ya daɗa hancin shi, wai wani ya yi tusa. Iftarau ala Abi Ja'farin annahu qala wa hashahu. Sun kirkira magana suka ce wai Abu Ja'far ne ya faɗa cewa man da Allah bina aflaha, duk wanda ya makale da mu ya roki Allah to ya tsira, wa man ya rabauta, wa man da abi gairina halaka, duk wanda ya roki Allah in dai ba da sunan mu ba to wannan ya halaka, wasta halaka kuma ya nemi ya halakar. Mun gano wannan? Mun ga kira sunan Allah da Allah ce walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan ba Qur'ani ne. Wani ka roki Allah da su ka halaka, sai dai ka kira sunan imaman Shi'a. Kun gano wannan da kyau ku? Idan ka karanta Magana Jari akwai irin wannan magana ai. Kiran wani. Wai wata rana ne wani a kogin Kwara yana tafiya jirgin ruwan shi tambal tambal, sai ce Shehu Ɗan Fodiyo ka kawo man agaji, in ka kawo man agaji zan kawo huhun gora kaza. Kawai ana zaune a majalisi ya ga Shehu Ɗan Fodiyo ya mika hannu haka, kuma aga yana matsa ruwa a hannun shi, wai ya ja ciro shi ne ya kawo shi gaba. Lokaci mai tsawo can sai ga shi mutum ya kawo huhu, ya zo ya je jawabi, sai aka tuna haka fa ya taɓa faruwa. Ƙarya ne, Shehu Ɗan Fodiyo ba zai wannan saddabarin ba. Kawai da an rubuta ne saboda cikon labari. Kuma waye ba da labarin? Wani tsuntsu ne fa. Sufaye sakarkaru ne, wani tsuntsu ne ba da labari. Ai ko huda huda ma da ya zo ya kama annabin Allah Annabi Suleiman labari, sai da ya ce sanan zur a sadakata. Nan gai za ce to ga huda huda ya kawo, to an ce sanan zurai, sai da aka yi bincike aka tabbatar gaskiya ne. Amma kawai ku daga faɗi kawai saboda sakarci kawai shi kenan sai ku kama tafiya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Yanzu ga tsoho ya gabza tuntuɓe sai ce me? Shehu. Yana mutuwa wuta zai jefa, saboda mushriki ne. Me Shehu zai maka? In za ka kira Allah kawai kira Allah. An gano wannan da kyau ku? Kira Allah kawai ka ce Allah ka kiyaye ni, sai tsare ka. Cin da aka ɗauki Shehu ya mutu, yau fa da za a ɗauko Shehu aje shi a nan wajen ya mutu ko riɓewa zai fa, riɓewa zai. Shi kuma Allah hayyul qayyum ne, shi rayayye ne baya mutuwa. Kenan yau Ibrahim Yas da Allah ne da bai mutu ba ai. Cin da ko ya mutu ko Allah da kai da shi duk ɗaya ne, in ma ka fi shi tauhidi kana sama da shi. Wani malami ne in yi abin arziki zai gani, in na tsiyayi kuma zai gani. An fahimci wannan da kyau? Amma ba za mu aji annabi mu kama irin waɗannan shiriritan ba. In ka ji maganganun shirka a bakin 'yan Shi'a ko sai kasa gane wai mutanen nan su ne ko dama suna bin asalin addininsu na Yahudi ne. Saboda ka san ba mai zagin Allah kai tsaye hankalin shi kwanci irin ba Yahudi. Ya ce yadullahi maglula, ya ce ma Allah talaka, ya ce ba iskancin da ba su faɗi. Izo jama'a ba wani maganar mujamala na faɗin gaskiya. Duk wanda yake sa a gaya mai ƙarya to je inda ake ƙarya. Malai ce at-ta'liq. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Busharatul Mustafa li Shi'atul Murtada. Kaji ƙarya? Shi kanshi littafin tsinanne ne saboda ƙarya aka sa mai suna. Wai annabi ya yi bishara ga 'yan Shi'a waɗanda su yardaddu ne. A shafi na 156 zuwa 116, a lamba hadisi na 116 a juz'i na 2, sai Rasa'i Wasa'il Shi'a a juz'i na 4 shafi na 659, a lamba hadisin su na 12, babu istihbabi tawassul fi du'a bi Muhammadin wa ali Muhammad. Din da kaji dan bid'a ya ce wai dan darajar manzan Allah, ba manzan Allah ne target ba. So yake in ka yadda to shehin shi yake sai ya kawo a wurin. Da aka zo ana mana ƙaryan maulidi, maulidi, maulidi na manzan Allah, da suka samu dama mutane sun yadda, Yanzu maulidin wa ke gaba? Yes. Annabin da Tijjanin duk zubar da su za su. Don me ba a rana ɗaya da gwamnati ta ware take ba da hutun wannan bid'ar? Don me ba za a yi gangan ko a Abuja ko a Kano ko a Kaduna ko a tafi Legas a yi taron maulidin, a tara duk wani baɗariƙi da ke Najeriya a wannan wurin a girmama manzan Allah ba? Shi manzan Allah sai a riƙa ba shi tsugul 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 tsugul. Ko ba shi kake bin mutum yake bin ka tsugul tsugul, ya taimake ka? Cuta ne yana biyan ka tsugul tsugul. Amma shi in ya san an taya sai a bashi a dunkule. Shi ko manzo Allah sai a riƙa bashi me? A ga wannan mugunta ne. Da famfan da ke shiga yake zuba sha don da ke dis dis. Wane bi? Mutanen nan ba ƙananan matsiyata ba ne, ina gaya maka. Allah ba su da alaka da musulunci a kusa ko a nesa, sai dai sun fake da rigan musulunci ne don su cimma wata manufansu, kamar yadda munafukai ne suka fake da rigan annabi don su cimma manufansu. Ba su da alaka da shi. Malai ce at-ta'liq qala Allah ta'ala wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallaci na Allah ne, kar a kira kowa. Waye zai kiyaye ya fitar mana da mahallin shahid? A masallaci ake sa ran za a addu'a ko? Kana kiran sunan wani shehi ko wani imami ko wani wali, ka kira ma'allahi, ka yi shirka a masallaci. To masallacin na Allah ne, saboda masallaci ba na shehi ba ne, masallaci ba na waliyi ba ne, saboda ba a sa shi a ciki. Idan kuma ka fassara masajid da waɗannan gaban jikinka, to na Allah ne, to ba a ɗaga su ko a buɗe baki a kira sunan wani Allah tare da Allah. In ka yaka ka yi shirka. An gano wannan da kyau ko? Ka yi shirka. Shi waliyin ko shi shehin aruni ma za khalaku, ya nuna maka abin da suka halitta. Shi in ya da duk wanda za a kira da imaman shi'an ka ce masa haza khalqul lahi, da ni da kai da kowa duk halittan Allah ne, ku nuna ma abin da su suka halitta. Akwai shirme kawai malam. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wa qala, Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka. Kakka kira wani da ba Allah ba, kowaye, wanda ba amfanin da zai iya maka, wala ya durruka, ko ya cutar da kai. Yanzu Allah mu da ba mu kiran su ɗin nan, akwai abin da suka iya tsina na wani cutarwa gare mu? Kuma an yi, kuma Allah da ba za mu yi ba, kuma ba waliyin da ya isa cutar da mu. Wallahi bai isa ba. Shi yasa waɗanda ake ɓatar wannan cikin 'yan ɗariƙun nan da 'yan shi'an nan, to wai ko ta maza irin namu dai ba ka yi ba. Kai ma ka ce bar dai in yi mako guda in ɗan zo mu haɗu da mutanen nima in ce na yi tawaye in ga akwai abin da zai same ni. Ka buga tawaye ka gani, ba abin da zai faru. In dai kai jarumi ne, ko so ɗaya kamata ka kara da zaki. Mutum na can kabari a bayan gari an binne shi, kun zo kun yi ginin dutse a kan shi, kun ƙara danne shi, ko kuma kana na hankalinka kwance kana jin tsoron shi. Mun gano wannan? Allah shi kyauta. Fa in fa'alta, Allah ya ce wai in ka sake kai wannan shirkan, fa innaka idan min adh-dhalimin, kana daga cikin mugaye azzalimai. To ka kawai dan kawai ka zama mugu azzalimi kawai sai kai ma Allah shirka, kuma wallahi bukatan ka ba za ta biya ba. Ai wani zakirin mun taɓa haɗuwa da shi irin wannan, na gan shi duku-duku. Na ce ka sa abin da ya saba ka da kuɗi kake ta wahala? Ya ce bai sani ba. Na ce ka saba ma Allah ne. Ya ce zikirin? Na ce ba zikiri kake ba, hauka kake yi. Ya ce dama an ce mai zikiri har a ce mana mahauka. Na ce kaga salon haukan. Na ce shi wanda ya zo da zikirin ya yi hauka irin naka? Wallahi malam sai ce kuma fa gaskiya ne. Koma mu na biyu kawai sai na ga zakiyar kawai kina saba rigan shi. Ya labarin zikiri? Shi kai na bar masa abunsu kawai sai neman su mai da ni taɓaɓɓe da hankali na da natsuwata. Ya ce gaskiya ne, annabi da ya da zikirin shi bai haka ba. Ko ka san Allah ya fi san annabi sama da ni, to me yasa bai yi ba? Kuma shi ya fi sanin Allah ya ƙara min wani abin da ba ban ƙara mashi ba. Wala ya aje masa abunsu. Ya ce kusan zakirai sun kai takwas sanadiyan shi duk sun bari. Na ce shi shehin da ya sa ku zikirin me yasa baya yi? Sai ya riƙe abin da ya fi falala ya haɗa ku da shirmi. Kuma ku kun tsa in an kawo kyautar mota saboda ta fi falala yana ba ku.
Ba dambu yake sa a yau muku ba, ya haɗa ku da ledan fiye wata ku ta sha, amma buhunan shinkafa ya wuce da su daga ciki. In je ƙarya yake kawai, cutan ku yake. Na ce har kan ma ka fita gaba ɗaya ne. Na ce wallahi ka je ka sami shi ka gaya mashi ka san da aka ba da na baya baka, in ko bai baka ba ko ka nan naushe shi, ba abin da zai faru, ka tafiyan ka kawai. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. Ƙato ne malam majiyin ƙarfi da in ya sakan ma wani shehi gula ko wallahi an gama, kaga an rage mugun iri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.